Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Anisa, kashi na 23. Ko da Aiman ya zo aka nuna mashi kayan, haushi ne ya kama shi. Don shi ya fara kula da Masori yana yi wa Anisa shishigi. Idan ba shishigi ba na me duk kayan da ya mata zai yi mata. Miƙewa ya nufi ɗakin ta ya ajiye mata kayanta da ya amso a wajen ɗinki. Ya ce, "Ki saka waɗannan gobe, ban yarda ki saka wasu kaya ba." Yana faɗin haka ya fice wasu ya bar ɗakin. Ta bai baki Anisa ta yi ta kwanciyar ta don a mugun gajiya take, tana buƙatar hutu. Washe gari aka yi sunan Muhammad Ayman Junior da Aisha Kausar Little. Sosai Anisa ta samu abubuwan alkhairi a wannan sunan. Don daga ƙarshe kuka sai da ta ya ɓoye. Gaskiya yaran sun zo da arziki sosai. Ayman ma ya yi walima kuma Aryan ma ya zo don shi wuni ya yi a wajen, kasancewar ranar yana hutu ba shi da aiki. Da yamma ne mai hoto ya zo ya fara haska mutane. Sosai mai jego ta yi kyau ita da yaranta. Kowa ya gansu sai sun ba shi sha'awa. Sai da suka yi da mata sannan Ayman ya zo aka fara zuba musu hotuna. Sosai aka yi musu, sannan mami ma ta shiga ciki aka yi musu. Koma a ɓangaren sa Ayman ya ce da Aryan ya zo su yi hoto da mai jego. Wani mugun kallo Aryan ya watsa mishi ya ce, "Amma baka da hankali Ayman. Ni ne zan je na yi hoto da matar mutane?" Dariya Ayman ya mishi ya ce, "Kai yanzu ba ta da miji, ya rasu, mu je don Allah mu ake jira." Gyara kwanciyar su ya kan doguwar kujera ce, "Wallahi ba zan yi hoto da ita ba, ka je kawai ku yi." Kallon shi Ayman ne tunda har ya rantse ya san ba zai ba. "Oke, tunda ba za ka yi da ita ba sai mu je ka yi da yaran." Kamar ba zai miƙe ba sai kuma ya miƙe suka fita. A bakin falon ya tsaya ya ce, "Ka karɓo su a yi mana nan, don ba zan shiga cikin matan nan ba." Dariya Ayman kawai ya masa ya shiga ciki. Bai daɗe ba sai gashi ya fito da yaran a hannunsa, mai hoto kuma yana biye da shi a bayan shi. Little ya karɓa, Ayman kuma ya riƙe takwarar shi ya kai musu hotuna. Bayan an gama, Aryan ya ciro kuɗi a aljihunsa 100,000 ya miƙa wa Ayman ya ce, "Ba mai jego." Godiya Ayman ya mishi ya shige ciki. Masaud kuwa tun da ya tashi ya ji an ce takwaran Ayman ne hankalinsa ya tashi. Bai so Anisa ta haka ba, waye Ayman da za a saka mishi takwara bayan shi ne babba? Bakin cikin wannan ne ya hana shi fita walimar da Ayman ya haɗa. Abokan su duk sun taru amma san Masaud ya ki fitowa. Da ya ga za su dame shi sai ya bar gidan gabaki ɗaya, yana jin zuciyarsa kamar za ta fashe. Tun da asuba mama ta tashi Aisha daga bacci akan ta tashi ta shirya za su fita. Aisha ba dan taso ba haka ta wanka ta shirya sannan ta fito falo tana jiran mama. Bata daɗe ba sai ga mama ta fito. Yau duk ba wannan adon da ake buga, riga da zani ne a jikinta sai dan mayafinta. Sai da suka tsaya suka ɗauki Hajiya Saratu sannan suka wuce asibitin. Sun koyi sa'a dakta yana nan, suka biya makudan kuɗi sannan mama ta cike takarda tare da saka hannu. Kallon Aisha ce da duk bata san me ake shirin mata ba, ta ce, "Yau Aisha ta ci ku shiga raba ki da wannan masifar." Kallon mama ta ce, "Kamar ya mama, me za su yi min?" "Cikin nan za a zubar miki. Aisha ki huta, ni ma na huta da wannan masifar." Fashewa da kuka Aisha ta ce, "Dan Allah mama ki haƙuri ki bar min cikin nan. Wallahi ina tsoro dan Allah." Wata wurtsawa mama ta daka mata ce, "Dan uban ki min shiru. Ana sarrafa miki asiri kin tsaya kina min shirman banza. Me zai same ki a wajen zubar da cikin da zaki ji tsoro? Ko an ce akan ki kawai aka fara zubarwa? Dan Allah ki shiga kina bata mana lokaci, yana da fa aikin yi." Miƙewa Aisha ta tana kuka ta shiga ɗakin da dakta ya shiga. Tun su mama suna jiran fitowar Aisha suka fara gajiya. Dan yanzu kimanin awanni 3:30 kenan amma shiru. Babu dakta ko ɗaya da ya fito. Bayan kuma dakta ya ce nan da mintuna 30 zai gama. Tana tsaka da tunani sai ga dakta ya fito ya haɗa uban gumi. Gashi duk a firgice. Da sauri su mama suka karasa wajen sa tare da cewa, "Dakta, ya ake ciki? Ina fatan dai cikin ya zube." Ta fada tana kallon yanayinsa. Dakta da ya sake rikici ya ce, "Iya, an gama, cikin ya zube," amma sai kuma sai ya shiru ya kasa karasawa. Kallon sa Hajiya Saratu ta ce, "Me kai mana bayani mana, ko wani abu ne ya faru?" Shiru yayi yana kallon mama da take leƙa a cikin ɗakin da Aisha take ciki. Ɗauke idanuwansa ya ce, "Hajiya, sai dai ku yi haƙuri, Allah ya mata rasuwa sanadiyar jinin da ya yanke mata." Cak mama ta tsaya daga inda take tana kallon Dr. Anas da yake bayani.
Wani irin juyawa ta da gudu ta shiga ɗakin, a kwance ta samu Aisha an rufe ga baki ɗaya jikinta da wani farin kyalle. Buɗe fuskar ta yi tare da ta ba Aisha da ƙarfi, ta ce, "Aisha, tashi, tashi don Allah." Ta faɗa da ƙarfi tare da fashewa da kuka, ta ce, "Na shiga uku, na lalace, wayyo Allah na." Da gudu ta juya ta fita, ta takume da ta tana cewa, "Wallahi baka isa ba dakta, wallahi sai ka damun da 'yata, ka kashe min ya, na shiga uku, jama'a ku taimaka min." Ta ƙarasa maganar da wani irin kuka mai sama zuciya. Dakta da ya sai faman haɗa gumi yake don ya san yau kashinsa ya bushe. Wanka mishi mari mama ta yi, ta ce, "Baka ji me nace maka bane? Ka dawo min da 'yata Aisha, ka bar mata cikin, na haƙura da zubarwa, ka dawo min da ita." Rike ta Hajiya Saratu ta ce, "Haba Hajiya, ki da hankalinki mana, ki san me kike faɗa mana." Kallon ta mama ta da fuskar ta jabe jabe ta hawaye, ta ce, "Ki sake ni Hajiya, kashe min ya faye, wallahi ba zan bar shi ba, ba zan yarda ba sai ya dawo min da ita kamar yadda na kawo mishi ita." Mutane ne suka fara taruwa wajen ganin irin diramar da ake, hakan ya sa Dr. Anas ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, mu shiga ciki ne miki bayani." Ta kuma rigar sa ta ce, "Wallahi babu wani bayani da za ka yi min, ka dawo min da 'yata shine kawai abin da nake buƙata." Rikicewa Dr. Anas ya ga baki ɗaya ganin shugabannin asibitin tsaye suna kallon su. Kallon su suke cike da mamaki da kuma takaici wanda kana ganin fuskarsa zaka gane hakan. Babban cikin su ne ce, "Ana zama abin da kake aikata a asibitin nan kenan, abin da kake min kenan a asibiti na, ka cuce ni Anas, ka ci amana ta. Don mugun halinka da ake faɗa ban yi tsammanin ya kai haka ba, amma ba komai, kanka ka yi wa, sannan Allah ya saka min." Ke kuma ya nuna mama da take faman hawaye, ya ce, "Kin ji kunya kuma kin yi asara, ke da kanki kika kawo yarki ta cikin ki domin a zubar mata da ciki, tsabar rashin imani da ƙarancin ilimi. Gashi na abin da kika yi ya ja miki babba asarar da ba za ki taɓa mancewa da ita ba har mutuwarki. A sanadiyar zubar da ciki kin yi sanadiyar mutuwar yarki. Allah ya shirye ki, ya shirye masu hali irin naki. Sannan yanzu yanzu ba sai an jima ba ki ɗauke gawar yarki ku bar min asibiti na tun kan nemi ku rashin mutunci. Kai kuma ka same ni a ofis." Yana zuwa faɗa hakan ya tafi sa sauran ma'aikatan su ma suka bar wajen. Juyawa mama tana kuka tana duba Hajiya Saratu, amma ina, babu ita, babu alamar ta a wajen. Sake juyawa ta amma bata ga kowa ba ko mai kama da ita. Wajen da Shana ta juya shi ma babu shi, babu mai kama da shi a wajen. Durƙushewa mama ta saki wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ta daɗe sosai kafin ta ɗauki wayarta ta fara kiran Hajiya Saratu, amma har wayar ta gama ringin bata ɗauka ba. Ta kira ta ya kai sau 10 amma bata ɗaga ba. Ganin haka ya sa mama mikewa ta nufi ofis ɗin Dr. Anas. Hajiya Saratu kuwa ganin mutane sun fara taruwa ya sa ta sulale ta bar wajen. Ta bar wajen mama ta shiga cikin 'yan kallo. Har shugabannin asibitin suka zo, bayan sun hawa bayanin ta sulale ta gudu. Dan kar ma a ce tare suke da mama, ita ma mutuncin ta ya zube kamar yadda na mama ya zube. A lokacin da mama take kiranta tana cikin NAPEP tana tafiya gidanta. Tana gani wayar da tana ringin amma ta ki ɗagawa. Har ta gaji ta daina kiran. Murmushi Hajiya Saratu ta ce, Kaɗan kika gani Hajiya Laila, wallahi sai kin shiga uku a cikin garin nan. Har yanzu baki san wace ce Hajiya Saratu ba." Ta faɗa tana wani murmushi. A tsaye mama ta same sai Safa da Marwa yake a ofis ɗin. Yana ganin ta yace, "Me kika zo nema ofis ɗina? Ki fita ki bani waje. A sanadin wannan aikin naki da ba shi da albarka gashi na rasa aiki na. Na rasa duk wata dama ta da zan samu. Na rasa duk wata dama ta da zan samu wani aiki a gaba." Yayi maganar kamar zai sa hannu ya dake ta. Share hawayenta mama dai ta ce, "Ni yanzu ba wannan ne ya kani ba. Ka yi min wani taimakon da zan samu a tafin min da gawar gida." Ta faɗa wasu sababbin hawayen suna zubowa idanuwanta. Wani mugun kallo ya mata ya ce, "Ke ki bar ni da abin da yake damuna tun kan na lafta miki rashin mutunci ya so. Ya za ki zo ki dame ni bayan duk ku ne sanadin faɗa ta mummunan hali? Kar ki ɗauki gawar yar taki ki bar ta tarbiya a wajen, ina ruwana. Ki fita min daga ofis." Ya maganar yana tura ta. Kamar sokowa haka mama ta juya ta fito tana kuka. Wajen asibitin ta fita tana neman wanda za su taimaka mata su fito mata da gawar Aisha, ko da kuwa a motar ta ce. Sai da ta sha wahala sosai kafin ta samu direban asibitin, shi ma bai yarda ba sai da ya caje ta kuɗaɗe masu yawa sannan ya amince. Abokan aikin sai kira suka taimaka mishi aka fito da Aisha. A motar asibiti aka sa gawar, sannan mama ta shiga ta tayar ta fita daga asibitin ta bi motar gawar Aisha.
Gaba ta shige motar tana binta baya suka ƙarasa gida. Da sauri momi ta fito jin motar asibiti a cikin gidansu. Tana fitowa su kuma suna fitowa da gawar ana shiga da ita falon mama. Zubewa ƙasa mama tai tana rusa kuka. Da sauri momi ta ƙarasa wajenta. Ta taɓa ta tana cewa lafiya, me ya faru? Ta faɗa kiɗime gani irin kukan da mama take. Kallon ta mama tai tana kuka ta ce Hadiza, Aisha, wayyo Allah Aisha, Hadiza ki taimaka min. Ta faɗa tare da faɗawa kan momi. Momi da ta gama rikita ta ce me yasa ma Aisha, ki mun bayani dan Allah. Ɗagowa mama ta ce Aisha ta mutu Hadiza, Aisha ta tafi, ta faɗa tana ɗora hannu a ka. Da sauri momi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa tana kallon mama, ita ma hawaye na zuba a idanuwanta. A da kawai momi take dan baki ɗaya ta rikice, kasancewar ɗazu da za su bata sai ta ga Aisha tana latsa waya tana tafiya. To me ya same ta? Momi ta tambayi kanta. Kallon ta mama ta ce dan Allah ke kira min Alhaji ki faɗa masa. Da sauri mama ta miƙe tsaye ta nufi ɓangaren ta domin ɗaukan wayarta. Momi kuwa rabon da ta kira daɗi tun lokacin da suke zaune lafiya. Anisa tana nan. Bayan abin nan da ya faru bai sake kiranta ba, idan ita ma ta kira shi baya ɗauka. Hakan ya sa ta daina kiran shi kwata-kwata. Ta kira wayar daɗi ya kai sau 5 bai ɗauka ba, ta hakura da kiran. Kamar ta sake kiran ko da Allah zai sa ya ɗauka, sai ta sake gwadawa. Cikin sa'a ko ya ɗaga, sallama ta mishi tare da cewa lafiya. Shiru ta ɗanyi kafin ta ce Alhaji ka zo gida ba lafiya. Dadi da yake zaune a ofis ɗin sai miƙe tsaye tare da cewa me ya faru? Kuka ne ya kubce wa momi ta ce ka yi gaggawa zuwa dai Alhaji don Allah. Tana gama faɗin hakan ta miƙe. Sannan ta yanke kiran. Kiɗin mota daɗi ya ɗauka ya fito daga kamfanin da sauri domin hankalin shi ya yi matuƙar tashi. Amina ce ta fito da gudu kasancewar tana ɗaki aka shigo da gawar Aisha. Motsin mutane ta ji amma hakan bai sa ta fito ba sai da ta ji kukan mamanta. Ba kakkautawa ya sa ta fito. Ta ga mutum kwance an rufe shi da farin kyalle amma kuma duk jini ya ɓata shi. Tsayawa ce gaban ta yana buga da kamar ba za ta buɗe ba, sai kuma wani abin ya ce ta buɗe ta gani. Tana buɗewa kuwa ta ga Aisha. Ba ƙaramin firgita ce ba, hakan ya sa ta fito da gudu tana cewa mama, mama Aisha, me yasa ma Aisha? Ta faɗa tana kallon mama da har yanzu tana yashi a wajen tana kuka. Kallon ta mama ta ce Amina yar uwarki ta mutu, yar uwarki Allah ya mata cikawa. Wani irin ihu Amina ta saki tare da komawa falon. Gate aka buɗe motar daɗi ta shigo. A tsakar gida ya ga mama zaune tana kuka, sai momi da take zaune ita ma tana jin carbi tana addu'a, hawaye na gangarowa daga idanuwanta. Da sauri daɗi ya nufi mama yana tambayar ta lafiya. Da hannu ta nuna mishi falo. Da sauri ya shiga falon zuciyarsa na bugawa. Amina ya gani zaune ta kankame Aisha tana kuka kamar ranta zai fita. Da sauri ya karasa wajen da suke. Mutuwar tsaye daɗi lokacin da idanuwansa suka sauka kan Aisha. Faduwa ya a wajen, Allah ya taimaka kujera ce a wajen ya zauna a kai. Idanu kawai ya zuba gawar Aisha kafin ya samu ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya maimaita kalmar ta kai sau 30 kafin ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa. Miƙewa daɗi a hankali ya karasa gaban Aisha tare da shafa fuskarta da hannu. Wani irin kuka ne ya zo masa a lokacin sosai ya kuka. Amina tana taya shi da gefe. Mummy ce ta shigo falon ta karasa inda daɗi yake zaune rungume da kawar Aisha. Zama ta a kusa da shi tare da cewa kuri za ka yi Alhaji, kar kai mata kuka. Dan yanzu ba shi take buƙata daga gare mu ba. Addu'a ita ce abin da take buƙata. Ta magana tana kallon shi duk da ta san ba zai saurare ta ba. Bare ya amfani da abin da ta faɗa mishi. Sai dai a mamakin ta ta ga ya sauke kan Aisha da ke kan cinyarsa. A hankali tare da zanzani ya rufe ta. Kiris ya tsaya kallon jinin da ya ɓata a farin yadin. Mummy ma idanuwanta ne suka sauka a wajen, duk tsayawa suka yi kallon wajen na kusan daƙiƙu kafin daɗi ya miƙe ya fita daga falon. Ba tare da ya yi wa ma magana ba ya wuce tsakar gida tare da ciro wayarsa aljihu ya kirawo babba. Rasuwar Aisha ya faɗa musu wanda ya matuƙar tayar musu da hankali. Bayan sun gama waya da babba, Abba ya kira shi ma ya sanar masa. Kafin ka ce me rasuwar Aisha ta karaɗe yan uwa da abokan arziki. Lokaci kankani gidan ya cika da mutane sai faman koke-koke suke. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hani nake cewa ai saurare lafiya.